Rayuwata.
Mai sauraron sashen Hausa, Radio France International RFI, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa na ci gaba da zama ɗaya daga cikin manyan matsalolin tsaro a sassan jihohin Najeriya. Da mai kuɗi, da talaka, namiji ko mace, da babba da yaro, har ma da jarirai. Babu wanda ya tsira daga hannun ɓata gari masu aikata wannan aika-aikar. Duk inda mutum yake a Najeriya, akwai fargabar tsaro a tattare da shi, domin wuraren da bai kamata a ce irin haka na faruwa ne ake samun aukuwar hakan, kamar makarantu, kasuwanni, hanyar matafiya, mujami'u, har ma da gidajen ɗaiɗaikun mutane. Kazalika, wani babban abin damuwa shine yadda iyalai da ma 'yan uwan waɗanda akan yi awon gaba da su ke shiga mawuyacin hali na ɗimuwa da ma damuwa akan rashin sanin tabbacin halin da 'yan uwansu ke ciki, ga kuma fargabar abin da ka iya biyo baya, walau a yi rai ko a mutu, ga batun kuɗin fansa na fitar hankali. Wasu kan sayar da dukiyoyinsu da kadarorinsu, wasu ma kan hada da bashi kafin su iya kuɓutar da irin nasu. To sai dai ga waɗanda ba su da zaɓi, sukan koma ga Allah da addu'o'i, to amma ba sa iya kaucewa tunani da damuwa na dogon lokaci. A cikin shirin Rayuwata na wannan rana, mun yi duba kan irin tasirin da garkuwa da mutane ke yi ga iyalai da ma 'yan uwan waɗanda abin ya shafa, da kuma shawarar masana kan yadda za a tallafa musu. Kuma baƙinmu sun haɗa da Malama Fatima Muhammad, ƙanwar wani da aka taɓa yin garkuwa da shi, sai kuma Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan Adam daga Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya. Amma kafin nan, wakilinmu daga babban birnin tarayya Ismail Karatu Abdullahi ya aika mana wannan rahoto.
Rayuwata.
Baya ga waɗanda aka yi garkuwa da su, iyalai da 'yan uwansu ma kan shiga wani mawuyacin hali na rashin tabbas ga kuma tsoro da damuwa kan halin da 'yan uwansu ke ciki. A wasu lokutan ma sukan daina gudanar da harkokinsu na yau da kullum saboda damuwar da suke ciki. Ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda aka taɓa yin garkuwa da su, Malam Yunusa, ya bayyana halin da suka shiga.
Tashin hankali kam gaskiya sosai mun gani sosai. Dan uwanka dan uwanka ne, ba yanda za a yi. Halin da ya faɗa kai ma kai ka faɗa.
Ita ma Malama Larai, mahaifiyar wani matashi da aka taɓa sacewa, ta ce.
Ga wannan lokaci bani cikin kwanciyar hankali, bani cikin jin daɗin rayuwa. Tun sadda an ka ɗauke shi hankali na ba shi kwance, bani bisa hayyacin kaina. Na ji raɗaɗi, na ji baƙin ciki. Ubangiji Allah gara shi maimaita, Allah ka tsare gaba.
Shi kuwa wannan matashi da yanzu haka ma ke cikin irin wannan jimami cewa ya yi.
Wannan matsala ta zama mana kamar jarabawa da ake cewa an saba da ita a family namu. Abin ya faru da ƙanwata, har gidan mijinta aka je aka ɗauke ta. Again cikin gidanmu abin ya faru da kakata wadda ita na tashi wajenta.
A wasu lokutan waɗanda aka yi garkuwa da su bayan sun shaƙi iskar 'yanci, hankali kan koma kansu kaɗai domin ɗora su a kan shawarwarin ƙwararru. Sai dai masana halayyar ɗan adam irin Malam Ɗahiru Muhammad na Kwalejin Kimiyya da Fasaha da ke Daura, jihar Katsina.
Hakika iyaye da 'yan uwa na mutanen da irin wannan ibtila'i na garkuwa da mutane ya ritsa da su suna buƙatar shawarwari daga ƙwararru. Mafiya yawan lokuta irin mutanen da wannan ibtila'i na garkuwa da mutane ya ritsa da su sukan tsinci kansu a cikin wata matsalar ƙwaƙwalwa da ake kira PTSD da take faruwa sanadiyar shiga cikin wani firgici ko tashin hankali da mutum zai iya tsintar kansa a ciki.
Masana na jaddada cewa akwai buƙatar gwamnati da ƙungiyoyin agaji su samar da hanyoyin ba da tallafin tunani da na zamantakewa ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa.
RFI.
To madalla, an gaishe da Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu sai zantawarsa da Malama Fatima Muhammad, kanwar wani da aka taɓa yin garkuwa da shi.
Gaskiya mun tsinci kanmu cikin wani hali na tausayi da kuma halin da ɗan uwanmu ya shiga ciki. La'akari da duba da Kuɗin da za su samu mutum, mutum bai ma taɓa ganin su ba. Ko shi da aka ɗauke shi, balantana mu 'yan uwa, gaskiya mun ji babu daɗi sosai, hankalin mu ya tashi.
Ya kuka ji dangane da irin kai komo da aka yi ta yi daga maganganu da ake yi da su da kuma yadda kuka samu labarin irin kuban da mutane ke sha hannun irin waɗannan mutane?
Gaskiya mun ma gani zahiri ukubar da suke sha, saboda an turo mana bidiyon shi yadda suke bugun shi. Mun shiga tashin hankali saboda waɗanda ma suke tare da yawa an kashe su. Kuma duk wanda zaka je waɗannan mutanen naka ya shiga hannunsu, ɗayan biyu ne, ko mutuwa ko rayuwa. Uƙuba dai an san dole sai an sha uƙuba ta ƙisa, ta abinci, ta kuma rayuwa. Yanda ka saba rayuwa gida can ba haka nan zaka yi ba, sai abin da aka ga dama ka yi. Mun shiga tashin hankali sosai. Suka ce miliyan 50 za a ba su. Har dai aka dawo miliyan 15 da mashin biyu da waya ɗaya da kuma kati. Kai koman da aka yi, an yi maya da ta kai biyar, ba su ba da shi ba sai daga ƙarshe.
Mutane da dama na fargabar kai kuɗin fansa a sakamakon idan aka je wasu suna riƙe su domin a ce su ma sai an biya kuɗin fansan su kafin a sake su. Wani fargaba kuka ji a lokacin da shi ma wannan ɗin zai kai musu wannan kuɗin fansa?
Babu wata fargaba saboda Allah shi ke yi, kuma yanda suka je lahiya za su dawo lahiya. Saboda su a ƙa'idar su wanda ya kai kuɗi gaskiya ba su mai komi, zai dawo lahiya. Kuma rana Asabar suka je aka kai musu mashin ɗin da suka buƙata, aka kai musu da waya da kuɗi da kati. Ba su ba da shi ba ranar Asabar ɗin, sai ranar Lahadi sai suka ba da shi. Gaskiya babu wata fargaba saboda ka san Allah shi ke yi, kuma shi zai kai su lahiya ya dawo da su lahiya.
Rayuwata.
To madalla, daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI cikin shirin Rayuwata. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin da Dr. Idris Salisu Rogo, masanin ilimin halayyar ɗan Adam daga Jami'ar Bayero da ke jihar Kano.
Gaskiyan magana, duk wanda aka ɗauke ɗan uwansa, wato yana shiga cikin matsaloli da yawa, kama daga trauma, wato wani yanayi ne da zaka ji cewa ka shiga tashin hankali, da kuma wani abu da ake kira psychological problems, wanda akwai matsaloli na ƙwaƙwalwa da ake shiga da yawa.
To a wasu lokutan idan aka sako mutanen akan taimaka musu su samu wato irin shawarwarin ƙwararru da ake ɗaura su. Shin su waɗanda aka sako daga hannun 'yan ta'addan kaɗai ke buƙata ko su ma 'yan uwan suna buƙatan?
Gaskiya 'yan uwan a wani lokacin ma za ka ga sun fi ma waɗanda aka kama tashin hankali. Saboda haka a ƙasashen da aka ci gaba, duk wani significant other ko kuma wani wanda yake da kusanci da wanda ya shiga wannan matsala, akan killace shi a bashi wannan psychotherapy din. Saboda akwai abubuwa da suke faruwa lokacin da wannan abun ya faru, yana jawo matsaloli na emotional exhaustion. Za ka ga cewa kullum ana tattaunawa da mutane, ana negotiation, ga kuma rashin tabbas, ga kuma financial pressure. Wannan kuɗaɗen fansa da suke bayarwa bayan an karɓo mutumin dole yakan haifar da wani zubin family conflict. Kaga cewa wani yana tunanin wani an kama wani amma wani bai ba da gudunmawa ba. Duk yana daga cikin abin da family yawanci suke tsintan kansu.
Matsayinka na ƙwararre, wani shawara za ka ba wa 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su?
Duk wanda aka yi garkuwa da ɗan uwansa, to lallai ya yi ƙoƙari ya samu wato wani ƙwararre ko kansala ko kuma wani psychotherapist ko psychologist wanda zai dinga bashi shawarwari, kada ya tsaya kawai iya zuciyar shi. So irin wannan shi yake jefa mutane cikin trauma da stigma. Abu na biyu shine mutum ya yi ƙoƙari duk yanda za a yi ya daure, ya developing courage, ya gane, ya dinga gaya wa kansa ko da yaushe rayuwar nan yau ina wane muna tare da shi ya rasu, yau ina wane, wanan ma tunda aka ɗauke shi to insha Allahu zai dawo.
Tattaunawar Ismail Karatu Abdullahi da Dr. Idris Salisu Rogo, masanin ilimin halayyar ɗan Adam daga Jami'ar Bayero da ke Kanon Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Gare ku masu saurare, ta wace hanya kuke ganin za a shawo kan matsalar garkuwa da mutane da ta'addabi al'ummar Najeriya? Shin ya